Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 62. Suna cikin hirar ne juyawar da Aira za ta yi wajen tiyin saka kunama kusa da su. Inna lillahi ta fara tare da saurin ɗauke Sadiq ta sauka daga gadon. Da hannu ɗaya ta ɗauke shirin ta ce, "Na shiga uku, kunama a ɗakin nan." Duk kallon wajen suka yi da mamaki. Aisha ta ce, "Kunama kuma? Me ya kawo kunama a ɗakin nan?" Mika mata Sadiq Aira ce tana haki ta ce, "Wallahi ni ma ban sani ba." Da mamaki Wani ta ce, "Dama twins na ƙofi ne?" Girgiza kai Aira ce ta ce, "Ni dai ban taɓa gani sun yi ba." Tab, aiko wallahi ne ce za ta fito da kunaman nan. Kin manta ta ce kuma ba za ku kwanta a gadon ba? Dafe ƙirji Aira ce ta ce, "Na bani ni Aira, kuma ba su taɓa yi ba." Aisha ce ta ce, "Kila kin yi ne kawai, kila kin yi ne kawai suke." Suna cikin hira suka nemi kunamar suka rasa, da ƙyar suka koma gadon suka zazzauna. Da an jima sai ta ƙara fitowa, ba arziki duka suka bar ɗakin, sai a falo suka kwana. Aira duk ta tsorace. Washe gari ko da Nela ta fito ta gansa a falo, nan ta dinga musu dariya. Har ta Aira ce ta da jan tsaki ta ce, "Yau ɗin nan za ku bar gidan nan, tunda har kika iya mugunta, babu ruwana da ke. Daga yau Nihal ce kaɗai 'yata." Idan aka yi sanya Lela fashewa da kuka tare da ruga ta faɗa jikin Aira. "Ki yi haƙuri man, ba zan sake ba, dan Allah kar ki ce Nihal ce kaɗai 'yarki." Shafa bayan ta Aira ce ta ce, "To na haƙura, amma kika sake me zan miki? Ki yanka na yarda Allah." Dariya Aira ce ta ce, "Shikenan, na haƙura. Je ku karya." Tsalle ne la ta yi tare da cewa, "Na gode." Ta faɗa tana wucewa dani. Duk dariya suka yi. Ummi ce ta ce, "Wallahi kun ɓata yaran nan, wai wani cutie da hero. Su ma sun shaida dai iyayensu 'yan soyayya ne." Dariya yara ce nan suka ci gaba da hira da 'yan uwan nata cikin raha da annashuwa. Rana aka yi soye-soye inda wasu daga cikin 'yan uwa suka tafi. Anti Maryam da Mama Halima ne a baki. A wajen kawai ba su tafi ba, sai Gwaggo da Babba. Bayan isha'i Babba ya shigo gidan, falon Abba aka sauke su inda aka girmama su sosai, aka cika musu da abin arziki. Inda Aira bayan ta je gaishe su ta ajiye musu twins. Babban ne kira Momi da Daɗi da Arman akan su zo su same shi a gidan Abba, a gidan Abba yanzu nan. Sai da suka yi mamakin me za su yi. Daɗi ko da ƙyar Momi ta samu yadda suka tafi, don a cewar shi bai ga abin da zai yi gidan ɗan uwan nashi ba. Ƙarfe 8:30 duka falon ya cika da mutane. Tun da kan Daɗi, Abba, Mama Halima, Mami, Momi, Armana, Aira, Anti Maryam, Yaya Umar, Aisha, amma dukansu dai. Hatta Amir, dukkanin su iyalan sai da Babba ya haɗa. Bayan an buɗe taro da addu'a, ya fara da cewa, "Ba komai yasa muka haɗa wannan wajen ba sai don sasanci a matsayina na babba, kuma wanda nake ganin dukkan ku nan zan iya yin iko da ku." Kallon Abba ya ce, "Da farko za mu fara baka haƙuri a bisa auren da muka ɗaura a 'yarka ba da sanin ka ba. Mun yi haka ne ba don komai ba sai don kauce matsala. Shi aure da haihuwa da kake gani na Allah ne, ba fiye zaƙewa a lamarin aure ba, saboda rabo har kashewa yake. Yanzu duba ka ga cikin kankanin lokaci da auren, zuri'ar da suka fara tarawa. Yara har biyar, wanda ko da aure babu sai an haife su. Yanzu da a ce a waje suka haifi yaran nan, dan Allah ya zaka ji a cikin ranka? Za ka yi tsantsan nadama. To zan je gajarta maganar, yanzu dai muna neman yafiyarka akan kuskuren da muka yi maka." Cikin girmamawa Abba ya ɗago ya ce, "Ba ku yi min komai ba fa, ni ne ma ya kamata na nemi yafiyarku, sannan ne muku godiya akan abin nan da kuka yi. Tabbas na sake da lamarin Allah, na san yaran nan da a yanda na hana su auri junansu, to fa yaran nan da a waje za a haife su. Kaga ko aini ya kamata ne muku godiya. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Ba ni da bakin da zan gode muku, sai dai ne muku fatan gama da duniya lafiya." Amin Babba ya faɗa sosai ya ji daɗin magana da Abba ya faɗa. Bayan nan ya ɗora da cewa, "Sai magana ta biyu, gaba da ita ce ginshiƙin haɗuwar mu a wannan wajen. Magana ce ta tsakanin ku kai da ɗan uwanka." Ya faɗa yana nuna Daɗi. "A gaskiya ban ji daɗi ba, kuma kowa ma da ke ƙarƙashin ku na tabbata ba sa jin daɗin irin wannan ɗaurarriyar gabar da kuka ɗaura akan abin da bai kai ya kawo ba.
Maganar ce dai ta farko za ta dawo. Shi aure da haihuwa da kuka gani abu ne mai wuyar al'amari. Tun ran gini tun ran zane. Kowace mace a duniya da kuke gani, Allah ya riga ya zaɓa mata mijin da za ta aura, wanda alƙawarin Allah baya tashi. Kowace mace da kake gani da mijinta, wani bai isa ya auri matar wani ba. Auren Rahama da Abubakar, duk da an ce ana barin halako don kunya, to fa ku sani shi silar tashi haɗuwar da matar tasa ne ta zo ta silar ɗan uwan shi. Ko da Kabir bai ga Rahama ya ce yana so ba, to dole Abubakar zai aure ta. Komai yana da sila ne. Suna su silar ne ya zo da haka ta dalilin ɗan uwansa, wanda abin da ya kamata a yi shine tawakkali da Allah. To duk ba ku yi haka ba. Kai Kabir sai ka ɗauri gaba da ɗan uwanka, wanda hakan bai kamata ba, har ya kai ga kun fito takara. To yanzu dai ba za mu tsaya tashe tashe ba. Duka abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Ya kamata ku yi wa kanku faɗa don kafin duniya ta yi muku. Rayuwar duka nawa ce? Duka cikinmu da mu da ku babu wanda zai maimaita shekarun shi na baya. An riga an cinye su. Tsufa na kama ku, mutuwa na kusanto ku. Tana iya riska kowannen mu a kowane lokaci. Yanzu ko mutuwar ina bata ishe ku ishara ba, ta mutu da bakin cikin gabar da kuke. Sannan ko da mahaifinku da ke ƙasa, na tabbata suna bakin ciki da wannan al'amari. Har ko da yaushe burin wannan bayar Allah bai wuce ta ga kun haɗe kanku ba. Kun shirya, amma ko kasa cika mata wannan burin har sai da ta bar duniya. Wannan kaɗai bai ishe ku ishara ba? Ni dai ina mai ba ku shawara ne akan ku shirya ku sasanta junanku. Dukan ku nan kuna da ilimi, kuma duka cikin ku kowa ya san girman laifin da kuke aikatawa na yanke zumunci. Abu ne ba na wasa ba yanke zumunci. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce zumunci riƙe take da al'arshi. Banda girman laifin yanke zumunci kuma kuka haɗa da laifin gaba, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce daga kwana 3 sallar mutum ba ta karɓuwa. Wannan wace irin rayuwa ce kuke wacce babu wanda ya sai ya faɗa muku gaskiya? Mecece duniya bari abin da ke cikinta? Wala duk wanda ya ɗauki duniya ma wani abu, ya maza ya sauke, don rayuwar nan da muke cikinta ba komai ba ce. Dole za mu tafi mu bar ta, ko muna so ko ba ma so. Ko mutuwan nan dai da muka sani ba sallama take ba. Baka da tabbacin za ma ka iya ƙara sakan ɗaya a duniya. Me zai sa duniya ta dinga ribatar mu, wanda da abin da kake takama da shi, kuɗi, mulki, sarauta, izza, girman kai, dukan su a nan inda ka zo haka za ka tafi ka bar su. Kai kaɗai za a sanya a kabarinka, daga kai sai halinka, sai abin da ka aikata, alkhairi ko saɓanin haka. Ita fa duniyar nan da kuke gani makaranta ce. In maka misali da kamar matafiya ne, muna cikin tafiya muka tsaya da zangon mota kafin mu wuce, to kamar haka ne. Me zai sa mu shagaltu da duniya gidan aro, duniyar da ba komai ba ce? Mu yi ƙoƙari mu gina lahiran mutum a nan kafin lokaci ya ƙure mana. Dan duk wanda ya shagaltu da duniya to wallahi ya riga da ya gama taɗewa a lahira, domin lahira ita ce matabbata. Nasiha ce nake muku gami da ba da shawara, sauran kuma ya rage naku. Ba daji da Abba ba, ta kowa da ke wajen sai da ya sanyi sosai. Nasihar babba ta tasiri a cikin zuciyarsu. Har da masu hawaye, daɗi ne muke tare da zuwa ya rungume dan uwan nasu ya ce, ka yafe min yaya. Na san na fi kowa laifi a al'amarin nan da ban yi tawakkali na bar wa komai, na bar wa Allah komai ba. Tun ba yanzu ba na yi nadamar ƙiyayyar da muka kulla. Na yi tsantsan nadama a rayuwa, don Allah ka yafe min. Har yanzu ina son ka, ina maka soyayyar da muke wa juna tun yarinta. Rungume dan wannan shi ma Abba yana jin tsananin soyayyar na da masa. Ni zan nemi yafiyarka, domin ni na fara maka laifin dan uwana, na fi ka nadamar abin da ne a rayuwa. Ni ma ina neman yafiyarka, ka yafe min. Dadi har da hawayen farin ciki ya ce, na yafe maka duniya da lahira. Allah ya yafe mana. Ni ma na yafe maka duniya da lahira. Sosai suka ƙara rungume juna suna jin wata nutsuwa na shigar su, wacce rabonsu da ita har sun manta. Mutanen da ke falon sun yi farin ciki har da masu hawayen farin ciki. Kowa alhamdulillah yake faɗa. Arbab ma da Aira na ajiyar zuciya suka sauke a tare. Suka kalli juna suna sakarwa juna murmushi. Da hannu Aira ta jinjina a Arman alamun jinjina. Kashe mata ido ya dariya ta tare da ƙasa da kanta. Farin cikin da suka shiga ɓata baki ne.
Bayan tsagaita ne babba ya ce, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana. Allah ya ƙara haɗe kanku, ya shirya muku zuri'arku, sannan ya ƙara muku haɗin kai da ƙaunar juna. Amin," kowa ya faɗa. A lokacin da za ka kalli fuskar kowa za ka san suna cikin tsananin farin ciki. Mama Halima ma zuwa ce ta rungume uwan na ta ce, "Alhamdulillah. Allah na gode maka, Allah sarki inna. Da ranta na san da za ta fi kowa farin cikin wannan rana. Allah ya ji kanta da rahama. Na san ko yanzu ruhinta zai kwanta cikin salama, an cika mata burinta da ta daɗe tana buri. Allah ya ji kanta." Da amin suka amsa. Babba ne kalla yara da Arman da murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Allah ya muku albarka, kuma kun sauke nauyin da ke kanku. Allah ya shirya muku yaranku. Amin suka faɗa. Mama Halima ce ta ce, "Babba, ba mu gane ba." Murmushi babba ya ce, "Ai su ne sila zuwa na garin nan. Su suka kira ni suka yi mun bayani akan dan Allah na zo na taimaka musu. Na yi wa iyayen nasu nasiha, dan ni ne kaɗai babban da ƙila idan ne musu magana za a iya cin nasara. Gashi kuma alhamdulillah an ci nasara, Allah ya yi wa kowa albarka." Sosai kowa ya farin ciki da abin da Aira da Arman suka yi. Na aka shiga sanya musu albarka. Dadi ko da Abba hannunsu cikin na juna. Wata sabuwar soyayyar wantaka ce take fusgar su. Sai da komai tsagaita babba ce, "To sauran magana ta gaba. Yaushe Hajara za ta koma gidanta?" Ya faɗa yana kallon Abba. Murmushi Abba ya ce, "Babba, duk sanda ka ce, ai kai mai iko da kowa ne, kuma duk hukuncin da ka zartar ya wadatar." Babba yana jin daɗin yadda Abba ke girmama ta da kuma ɗaukansa tamkar uba. Cewa ya, "To shikenan, idan ta yi 40 sai ta koma gidanta. Tunda kula dole sai iyaye, musamman ita da har yanzu akwai yaran ta tattare da ita. Hakan ya yi ko?" Duk sun yi na'am da hakan. Arman ko haushi ya ji. Ya ma za a yi a ce har sai ta yi 40, shi ya so ya tafi da matarsa. Ganin yana gungune sanya mami a rararsa ta mai nuni da karya magana. Dan ranar kowa kwanan farin ciki yayi. Dadi ko da abu ɗaki da sa kwana suna ta yi yaushe gamo. Su kansu sai suke jin su cikin nutsuwa da ta jima da tafiya. Washe gari kuma su babba suka juya bayan an cika su da abubuwan arziki. Jirgi suka hau. A nan ta ci gaba da samun kula a gidan nasu, wanda Arman kullum sai ya zo. Dan yanzu har falon gidan yake shigowa, ba shi da haushi akan komai. Bar musu ɗaki yake su sha soyayya shi da airan shi. A yanzu hankalinsu ya kwanta sosai. Twins sun yi bulbul abinsu suna samun kulawa. Ko da Aira ta yi 40 a lokacin saura sati 3 bikin Hafsa. Hakan ya sa ta ƙi tafiya, nan suka shiga hidimar biki ba kama hannun yaro. Gashi Mama Halima ma ta dawo, a nan za a yi bikin gabaki ɗaya. Saboda kar zariyar ta yi wa mutane yawa. Hakan ko sosai yawa mutane daɗi. Amarya amma da Hafsa sosai suke shan gyara na musamman. Dan wata cewa Aira gyara momi ta ɗauko tun daga Sudan, inda aka haɗa Aira aka shiga yi musu gyaran. Sosai suka yi kyau, domin gyara ake musu ba na wasa ba. Haka aka fara hidimar biki cikin kwanciyar hankali. Arman ma ya zo, inda duk inda za su suna makale da juna da twins. Har jariran aje su Aira take tana shan gayanta, wanda sosai Arman ya rikice dan ta dawo mishi kamar amarya. Ranar da aka yi kamu ma sosai Aira ta kyau cikin ankon ɗin su da ya bala'in kyau. Shi kuma Arman ya shirya cikin da karkiyar shaddarsa. Shigar tasu kusan kala ɗaya ne na aka riƙa yi musu hotuna. Sosai suke baza kyau ana shan hotuna. A ce wata ai dole ta ɗau wanka bikin yayin nata, amma sai ta ga Arman ya bar wajen don hana ta yi. Haka aka gama kamu lafiya aka ƙare. Washe gari ranar Juma'a ɗimbin al'umma suka ce da ɗaurin auren Hafsat Zubair Sambo tare da angonta Umar Abubakar. Sai kuma na Halimatu Abubakar Umar tare da angonta Al'amin Sani akan sadaki ₦100,000. Da yamma angwayen suka yi walima, da daddare aka kai kowace gidan mijinta. Inda Hafsa aka kai ta sabon gidanta wanda ya Umar ya gina, dan ba zai haɗa su da Khadija ba, yar jaraba ce. A auren nan ma da zai yi yajin ta huɗu gidansu, dan dai ta ga abin ya fi ƙarfinta, kuma iyayenta suka yi mata faɗa, hakan ya sa ta zuba sarauta Allah ta ɗauki haƙurin dole. Sosai aka sha kuka da amaran Aira kokin kuka ta yi, Ta ce ba wani kuka da za ta yi. Haka aka sha taro lafiya, aka ƙare lafiya, sai dai fatan nema musu zaman lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.